Mun saurari jawabi kenan daga bakin mai ba gwamna shawara akan harkar tsaro, wanda yanzu kuma mai girma mai martaba babanmu Sarkin Shikon Kamba shi zai yi jawabi da nasiha ga shi sabon shugaban ƙaramar mulki ta Dandi, wanda sananne ne, dan wannan gidan ne, rawanin wannan gidan ke gare shi, dama an saba baya shawarwari a wannan gidan. Ranka da
Mai girma mai ba gwamna shawara akan harkar tsaro, shugaban jam'iyya da sauran shugabannin jam'iyyar APC da ke nan, da sauran jama'a 'yan uwa da masoya na zababben chairman, 'yan midiya, jami'an tsaro, sauran jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da farko zan taya jama'ar Kamba ko jama'ar Dandi Local Government baki ɗaya bisa ga abin da suka nema kuma Allah ya ba su. Abin da ya sa na ce abin da suka nema Allah ya ba su, saboda wannan ba Allah ba ya ake karkaran neman mashi wani matsayi na jagoranci a cikin wannan local government ba, amma Turawa sun ce wai lokacin da Allah ya kaddara mutum shine mafificin alheri gare shi. Don hakan nan ga dukkan zato muna sa ran wannan lokaci shine mafi alheri gare shi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan alherin ya bayyana kowa ya shaida. Ba da bayan haka, ina son in taya mai ba mai girma gwamna shawara a kan lamarin tsaro, in taya shi murna da Allah ya rufa mishi asiri, abin nan da jama'a suka nuna suna so ya samo mishi su, kuma ya jagora aka kai ganga. Allah ya ƙara ma jagora. Jarma, an cimma wani gaba mai nauyi a gare ka. Jama'an nan da ke baya gare ka, yawancinsu da su aka je can aka aza maka Qur'ani, ka ɗauki alƙawarin za ka yi jagoranci tsakaninka da Allah. Allah ba ya bacci, ba ya gyangyaɗi. Don hakan nan a koyaushe bisa lamari kowane iri ka tuna Qur'ani aka aza maka ga kai ka rantse da shi, domin duniya ta samu a nemi lahira. Allah ya ci shi mu duka. Na biyu, ya kamata kamar yadda mai ba gwamnati shawara ya faɗa, chairman kake na kowa da kowa da wanda kowace jam'iyya da wanda bai siyasa kowace iri, kowa naka ne. Wanda ya sheko bisa gare ka, ka saurare shi, abinda Allah ya baka iko ka yi bisa ga adalci. Da wannan ne za ka yi sutura ga waɗannan da suka rufa maka baya da wanda suka yi maka jagora aka cimma wannan nasara ɗin. Domin yau mai girma gwamna ya ji an ce kayi wani abu na alheri Dandi, daɗi zai ji. Mai girma mai ba gwamna shawara da suka yi taɓa tashi suka je kwana da kai, a ce ai ga can Dandi an yi wani abu na alheri, daɗi za su ji. Aka sa haka nan kuma kaga ka so samu zuciya saɓanin abin da suke so, abin da suke duban za ka yi zuwa ga jama'a. Sannan kamin shi ya ce ka zo in baka shawara, ai mun cika shi kan shi cike yake da shawarar da muka bashi, ya fara ɗebo maka daga can kamin ka zo mu ci gaba da azawa bisa gare su. Shawarwari zaman da muke kenan bisa ga lamari kowane iri aka zo, gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu za mu ba da shawara akan shi. Kuma Allah ba zai kunya ta shugaba ba ko da ya kuskure wajen ba da shawara, in dai ya yi shi. Don haka na bi izinin lahi kana da jagorancin mu, kana da shawarwarin mu a koyaushe bisa lamari kowane iri.
Kuma in Allah ya yarda ba za a bi shawarar nan a ji kunya ba da yardar Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da kai da mu duka, Allah ya mana jagora bisa wannan shugabanci da ya bamu, yadda aka fara da hamdala da jin daɗi da sauransu. Allah ya sa a yi cikin nasara, a ƙara cikin nasara. Alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto tubali mataki na ci gaba gare ka, na ci gaba ga siyasar ka da kuma rayuwarka ta duniya. Allah yadda, Allah ya shiga ciki, Allah ya ba nasara. Jama'a, na dawo gare ku. Kamar yadda mai ba gwamnati shawara ya ce, wannan ba Allah yanzu ya hita ga hannunku, ya koma ga hannun jama'a. Don haka nan, don Allah da Annabi, ku tausaya mishi bisa ga lamari na shugabanci. Kada ku dubi don yana ɗan jam'iyyar ku ya yi muku bai yi ma wancan ba. Idan ya yi haka nan, ya zalunci kanshi, domin Kur'ani aka azo mishi da Birnin Kebbi, ya rantse da Kur'ani da cewa zai adalci. Don haka nan, in dai abu ka san ba na gaskiya ba ne, to don Allah ka tausaya mishi, kar ka ɗauko rashin gaskiya ka taso mishi, ka ce don yana ɗan jam'iyyar ku ya kare ka. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah da ya halicce mu bai yi mana duk abin da muke so ba, shi yasa gashi na kullum cikin roƙon shi muke. Ba ya za a yi wani ɗan talikin a ce zai magance matsalar kowa da kowa, ba zai iya ba. Amma ku yi mishi fatan alhairi, abin da Allah ya ba shi ikon yi ma jama'a ya yi shi domin ya ciyar da ƙasar mu gaba. Taimaka mishi shawarwari na gari, a tausaya mishi bisa ga lamari ko wani iri, a yi mishi ragowa ko ta magana lafuzza masu kyau. Mu roƙan mashi Allah ya bashi nasara, domin malamai sun ce mu roƙan mu shugabanninmu alheri, ba mu zo muna la'antar su ba. To in muka roƙa mishi alheri, Allah zai sada shi alheri ne ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa wajen yi mana jagoranci na gari. Don haka nan ina roƙonku da waɗanda annan da waɗanda ba su nan, mu yi ma shugabannin addu'a ta ƙwarai da fatan alheri. Inda suke da rauni, Allah ya kyautata shi, ya raya musu zuciyarsu, ya ba su ikon yin abin da zai amfani al'ummar da suke jagoranci. Da mu da su, mun dukkanmu sai mun dukufa wajen biyayya wa juna, saboda in ka yi ma shugaba biyayya, shi ma zai maka biyayya. Don Allah kada a ɗauki cewa a'a, ai mu muka yi ka ko menene da sauransu. Mu muka yi shi don mu muka je ƙuri'a. Amma dai kuma tunda mu muka zaɓe shi, to ba shi dama ya jagoranci nan da Allah ya aza mishi. Da fatan Allah ya mishi jagora, ya sa a yi cikin nasara, a ƙare lafiya. Alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma na gode ƙwarai da wannan ziyara. Allah ya ba mu
Alhamdulillah, mun saurari jawabi ga mai martaba babanmu, kuma ya muna jawabi da.